Na isa, sautin ƙaunar ka mai rijalai mata maza, karama ke nufi a komai ya'yan maza, baka da farko a kai ya sa ne ba nemuwa. In an ce shehu ya gani shi ke nan kuma, in an ce shehu ya yi ba zancen gardama, burin mu mu kwaikwayo da ya shaƙi Ibrahima, saƙon kamar ya kuma kansa da masaba, wanda ya same da shehu ya yi babban santuwa. Ba wanda ya san ya kansa wanda yake iyaka, wanda ya bayar da shehu za ya rubanya maka, wanda ya kare cikin sa sirri zai zo maka, mu dai fatan mu mai kasan masu yaba maka, domin kai ne madogara, kai ne masu madogara. Ya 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 ga kallon da ba ta gaishe shi, ya magagin da ya rai da numfashi, wanda ya yi wani caji da ban haushi. Wani yan malamai rubuta shi don masoyin ka ne ba alfarma. Da ya tsira da zatin ka zaɓaɓɓe, adadin bayyananne da ke mace, adadin sanda ka yi wa zaɓaɓɓe. Zaɓar sa zaɓi da zaɓaɓɓe sashen bai jinin na na mai girma. To ba na ƙarfin ka Allah kiyaye ni, kai ya mai na bayyana kasa ni, dan ya rigar amincin ka ɓoye ni. Kai mu ya ka dan Shehu Tijjani ya bari mu ka kara da ɗan girma. Ga shugaban auliya Shehu Tijjani, da wani insani da imani, madadin kaunin insani walƙini. Haskakar kauni ne ma ga haska ne ya bilbai biyan ma nake nema. Ya shaɗin mu makai ne da gata, maganin damuwa ta da cutata, sai ta hanyar fahimta ka saita ta. Duk da yawa cikin shirin kaira ta da mai gida kamar da zaɓin nema. Ya san kamar ama shi ne kawai lokacin yanka shi ne ta jangina, shi ne zancen da shi ne ya baki na. San ka ya san ka domin tunani na ne kawai shi kai ɗai nake yi ba. Sarkashi da yake kore kumanto, ya shi zancen ka zan farto, inda dai tun azala kana zamto. Biri jabai da kai kansu na ceto ya kai shi girma da alfarma. Ya zamo bana, ya shi fati ta canji cikin suna. Shehu ba ka faɗo a tunani na masu nema abun ka suke nema. Yaushe ka tafi ne yaushe ka dawo, ba ka aiko ne sabon kayan kawo, wanda biyan suna dole zai dawo. Ba ka kabuya amma kana yawo dole in an kira Shehu mai girma.
Domin mace ne cikin Shehu Yasi, saka shi ne ya gini da ikhlasi, bayyanar Shehu ta kore waswasi. Shehu shi ne wani Shehu ne hamsi da uwa. Allah Allah la ilaha illallah annabi. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadu. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadu. Ashhadu an la ilaha illallah. Ana Muhammadu Rasulullahi. Shehu Tijjani harfin billahi ba mu baban faira. Ba mu baban faira ta gaba zai yi gaba. Gaba zai yi gaba. Saboda hasken da baka yi irinsa ba. Sannan kai kai salati ga mijin Khadija, to adadin san da kai mai wanda ba za a san shi ba. Sannan a ciki ka sanya sabon su jumlatan da sharifai dukansu ban cire kowa cikin su ba. Kai tafiya da ni wakili cikin dukkan lamura, duk sharrin da za a min saba zai taɓa ni ba. Yan gaida shugaba na sarki na auliya wanda ka tattare wa komai baka bai wani sa ba. Kai ku kawai maka to muke nan sai razumi gata na ta ba su ne ba zan daina san ka ba. Yankan zuciya ce mu ba ko ba daina to kai min ma da daina wake ba a shugaba. Mu ba ne da za mu ce to bara mu san da dai shi ne bayyana mu ba za ku kishe ba. Ya sai maganin duhu nisa maganin tafiya al'amarin da bai halitta ba za ta san shi ba. Kai ne bayyanar mu kai ne koyan mutum azal ƙarshe ne ya zo a farko ba zan gidin ka ba. Ya sai ba duk kowa yau kai yake bida ba ko kai ya kwance kaya ba za a san shi ba. Da zuciya ta same ka ta wadata, a sallama maka shi ne cikar bayyanta, wadatuwa da bayanan ka ne wadata, wadatuwa a cikin sarkare da mota, a gane komai a cikin ka ne bajinta, ba da kai mai ruhin jikin halitta, wuta ta san annabi kai ga amsa fata, ashe kawai ma kai ne ka ɗauki tuta, hakika ne suna mai wuyar fahimta, akwai bayanan da nake fi so na fahimta, a gane kan su ke cikin sarauta, ashe da kai mara komai yake wadata, ashe da kai ni'imomi suke fahimta, da san ka ta gamsi ko da ke yi zarta, da san ka cuta ta mai maganin ta, ganin gani da ganin shi ka fahimta, isar na sanar mai sauka a kasarta, a so shi ya isa zancen sani a barta, hakika ne shi ne hakikanin ka, shi ne gaban jiya shi ne ya zo a gasa, batun sanin annabi mun sani ka furta, idan ma'aiki ne shi biyar suturta, ka je ka duba bayanan sa ka yi bita, ka gane shi ne ya zamo abin fahimta, ka tsara komai a gidanka ya fahimta, kuma sai ya shehu zai ga kyauta, kuma musu sai dai wanda ya makaranta, na wanda zai za sai wanda ya fahimta, cuta da zafin ƙaunar ka ya tsananta, rijiyar soyayyar kana shige ta, wuta ta bayyana ƙaunar ka mai da fahimta, abin wutar soyayya ya kona fata, ka ce da samu ka tara ne ya mata, wata da ta kai ni na kan ka wata kiyayya tana sana ka sheta, a rayuwata kullum muna da saita, ka sa cikin masu ban kai galaita, kuma ta kama mazajen ka Ta. Sai kawai ka zo ka a cikin ta. Kafin ka ga wani ne na ta. Kafin ka zo gona ni na jami'in ta. Kafin ka kama na yani na shige ta. Kafin ka kama na kama a fagen ta. Kama gausi da nasaba kamar ta. Zance cikin hikima ne a kan fahimta. Yawa ne juyi maza da mata. Mun samu sirrin bautar gaba kamar ta. Ya tiyata, ina ki sunan mabiyansa ya wahalta. Kafin gidan gasar ta yana da mita. Yawan gari da nisa a je a mota. A sanya kaya a jikin asa cikinta. To Shehu shi ne injin da ke jikinta. Shi ne direban da ke ƙasar mutunta. Da ƙarfin gane shi wucin fahimta. Wani ka'idar mutum da ya rubuta. Wani milito kai da milita. Wani milito da ya gabata. Shugaban ta gaba tana rufe ta. Wallahi dan fayar Shehu ba ya sata. Wallahi dan fayar Shehu ba ya sata. Wallahi dan fayar Shehu ba ya sata. Wajen ruwa ya zai tafi ne ya barta. Wajen ruwa ya zai tafi ne ya barta. Wajen ruwa ya zai tafi ne ya barta. Amma a yau wasu sun ji ana ta furta. Wato a kan fayar har da halinta. Makaryata ne masa mabiyanta. Almajirin Shehu an san shi ne da sarauta. Yabin da dangin nan da ya barta. Allah ya sako da sarfa da ma da kanta. Da ɓoye a mai gidanta. Da kore shirin mai da'irar su barta. A tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta. Shi ashe ba tsoro ba ne cikinta. Mu ƙyale ƙarya ba gaskiya mu barta. Ana abokan banza mu bar biyarta. Mu yaye zawuri da Shehu kar mu barta. Mu sai da sallah da suna mu sa cikinta. Mu daina jayayya mu bi gabata. Rana idan ta fito babu mai tare ta. Kuma ga yi ta kai hakikaninta. Wasu da taimaki mai san biya wa halitta. Da wani ne su gina kai su girta.
Ni dan faira ne, ba zan yi adon da ba a dan yan faira ba.
Ba zan yi adon da ba a dan yan faira ba.
Ni dan faira ne, ba zan yi adon da ba a dan yan faira ba.
Na san yin nan ne farko ya ƙarshe, wani zuwa ya sashe.
Da wanda ya kaji Shi ya wani abu shi ya wani koshi, bai zuwa inda wani ban tsammani ba. Ni dan faira ne, ba zan yi adon da ba a dan yan faira ba. Ni dan faira ne, ba zan yi adon da ba a dan yan faira ba.
Salati wani ɗauka, ko farkon samuwa mabudin gasarka. Mai adadi yawan tajin da ya mai ka, ka samu sanya shirin ma ban ware ba.
Ni ba zan yi adon da ba a dan yan faira ba. Ni dan faira ne, ba zan yi adon da ba a dan yan faira ba. Da na kulawa wakili shari da nemi, ka sace min da za a yi kare ta bani.
Kana da ya kan suka dora ni, don wanda ba kai kamar sa ba ko za ka yi ba.
Ni dan faira ne.
Ya san gina auliya
Babbar zuciyata, ya Shehu Tijjani san da shi ne Ba kai zan yi wa Shehu ko na fahimta ta, mai shi ba a
darajata. biɗa gare mai ba da ba.
Ni dan faira ne. Ba zan yi adon da ba a dan
Kan kwani ma shirin ƙoƙari na, ke ko sirri ne ko sakan harshe na. Wa ya kan kalan bai na abana, zan mu lamarin ka ba ƙarami ne ba.
Ni dan faira ne.
Shi kan gaira a kansa bai wuce Allah ba, bai sauka ba ta bai na manzan Allah ba. Ya riƙe barni da gaske bai saki sunna ba,
Ni dan fairar ƙwarai ba zai yi ibada ba.
Ba zan yi hakan da ba
Ni dan faira ne. Ba zan yi adon da ba a dan
Ba za ta sa a ce ka gane ba, ashe ba ka ki suluki ba, duk wanda ya ke shari'a bai kyauta ba, rashin lalle ba zai yi hanyar shirya ba.
Kai ta zama
Ba zan yi hakan da ba
Ni dan faira ne.
Bakin gara ba dai gaba ɗaya nuni ne, ya yi kyau kai koyi ne, in ya ce bar kaza kawai bar shari ne, ban san gausi ba zai ki zancen gausi ba.
Komai gani Shehu
In ba zan yi hakan da ba
Ni dan faila ne. Sannan sun zamani shigar imani ne, in gausi babu
tantama kafirci ne.
Ta da batun Shehu yan uwa in kari ne,
In ba ne ba ce ba za a yi shuga ba.
In ba zan yaɗin da ba a yan faila ba. Ni dan faila ne. Tunanin nema ba za ya kawo samu ba, ba Allah shi ke tsare mu ba mai gadi ba.
Na alkhairi ya ce ba a ƙarshe ba, bai ya mu da kore shaye-shaye da sata ba.
Malam ba zai ka amsa sunan malam ba, sarki ba zai kira kawa da sarauta ba, shi ba sadauki ba zai kira da bai kita ba, zafin nema ba za ya kawo samu ba, gausi gausi ne, wannan hujja ne, ba Shehu ba za a ce ba kowa shehi ba, sai ba ni kansa bai fitar da ba abadiya zahiri da kafuri ba, ba abadiya kuma wuri da ka canza ba, wannan aiki ne, wannan sirri ne.
shari'a ba,
Shehu na yan uwa ba zai san da sani ba, ba ya kudan dole don ba ba mai shara ba, ya kai kun kai ba
ba nan yayi mulki ba,
ya nurin nuri tun ba ya annuri
ba, shi ne aya ne, babban sura ne. Kuma da ba za ta gane zatin ba, kuma ba za ta sa ka gane zatin ba, kuma al'adari ba za a mai tawili ba,
kowa gaban ka Shehu bai fi muridi
ba, ikon Allah ne, sirrin ikon ne.
Shi ba fili ba ne ba ba buya ne ba, shi kuma ba dan adam ba ba aljan ne ba, shi kuma ba dan zaba ba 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 tarbiyya ba ne ba ba tarbiyya ba.
musulunci ba, Sunan sifa ne, zagin sifa ne.
Bawa ba zai wuce mukamin bawa ba, in kuma kayan tudo ba ba biyayya ba, alƙiblar duniya ba ta wuce in har yin sama ashe ba za a ji marwa ba, tsarin tsari ne, dukkan gata ne, ba hikima ce ta sa muke son gausi ba, ba wayo ne ba, ba rashin wayo ne ba, duk da nake son kashe ba wayo ne ba, wanda yake yin ka ba rashin wayo ne ba, ƙarshe fari ne, daidai gaibi ne, ba dan gausi ba da baki bai ba da ba, ba dan gausi ba da kuɗi bai tsafta ba, ba dan kaso ba da ba za mu fahimta ba,
Kaba ba, ba dan gausi ba da ba za mu ga ba, sabon layi ne, zancen sarƙa ne.
Ba ya ta da bai kullum maka kai ba, ba da dalili nake ba ko ba dan a gani nake ba ko a yaba ba, ban so ka saboda duniya da kiyama ba,
hujja ba, farkon banki ne, ko kafiya ne. Duk wanda ya saka girma ba zai tabe ba,
duk wanda ya ji ka gaskiya bai dace
ba, wanda ya koka ba zai kira bauta ba,
kowa kai ne ka bashi ba zan ware
ba, kyauta hali ne, sirrin kali ne.
A gaban da yake nufin ka gane ba, ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin Shehu ne ba za a fahimta ba, kuma shaida ne, ni ma shaida ne. Ya ga da ba ruwa ba ta gane ba.
Ɗan uwa ga abu da zan wala huɗu, na hakikar malakuta a cikin jabaruti. Shehu kai ne na shi samuwar maluti, Shehu kai ne kungun batu cikin jumlati. Na ji zance da a kai ka sa masu sauti, ka ji jallin suna cikin takallin zati. Ga su kofi su kankare cikin sifati, izzatin lahi da kai a kai wa kowa kai. Masu harkoki ma da kai suke harkati, malamin mamaki su kan yi koma minti. Babu shakkar muka daina ko muna kan titi. Kaddara ai ta sun cikin kudurati, cewa halin ƙaunar da ya zamo halati. Ta fi a cikin da ya zamo jazabati. Ta kamar abadi ya ga daituwar azalati. Shimfiɗar shari'a zantukan cikin taurati. Bayyanar farko ainihin ta kallon sati. Koyi marmari ba lokacin da ne aukati. Banda gamsi waye ya tattare targati. Ni yaban masu yabo ana da bai wuce baiti. Masu neman su sane ka sai riga nati. Masu yin gawa sun shige cikin wasu bati. Masu toban sama da kai suka yi miƙati. Shehu kai ne kai kwaikwayo cikin can kuti. Malamai yawa cikin ka ne suke gabati. Tajirai na zikiri da kai cikin zikirati. Tajirai yau sun rikice cikin hidimati. Tabbatar abadi ya tana cikin azalati. Ya abin neman talibai makoyar tati. Kai ne kai kai ko shi a cikin azalati. Ya yi kame a ɗauke ya yi da kawai bati. Shehu kai ne sirrin da la'ilin kairati.
Wanda don motsi
da kai ya samu sabati. Tabbatar alfasa ya ta jalle zati. Kai ka san Kadai kake masa baiti, sannan Abdul Ali ya bar madona ya ce, bayyanar gausi ce ta kore girman wace, sabuwar Shehu ta zo da dukkanin rama ce, ambatan da gare shi ya kore jirgin lati, lafiya gausi ɗaliban bau daraja ce, ka zama ruwan koyo afdal lamati, ka zama ruwan koyo bayyanar Nura ce, jauharar manya bayyanar sanatar fati, sahibul faida garkuwa ga mai mota ce, ya haƙiƙar kowa cikin shiru ko sauti, ya ga dalilin ƙarshe a kan cikin adalati, walwali mai sheki a kan ana ya kuti, kan wajen kan fili cikin kayan kibiyoti, sha yabo sha zagi a joja Umar kuti, sha kadancan manya isar da kunku alti, bayyanar ka ta kore da zikiri da salati, masu san gaske a cikin kasu ne su kauce, Shehu waye zai san ka ya zama galati, waye zai ka wani ya ce kana kan titi, wanda ke san ka muradi ya shige jannati, wanda ko ya ki mutum ka zai shige lansati, Zahiri shi ya kira ka sahibul khairati, batini shi kuma ya kira ka ainihin zati, faruwa ko cewa muke da kai khairati, Shehu ƙarshe ita kai kira ka aujin zati, maganin na gaba ku madogaran na gabati, sabuwar fitana ku madogaran ku gabati, sahibul awqati ya ki da ayati, jumlatul jumla'i kadai kuma masalati, kai kadai na riƙe Shehu sahibul khairati, kai kadai na sani a cikin Shehu ko zati.
Rayuwa a cikin san
muradu ta zama lauti, mutuwa a cikin Shehu na kira ta hayati. Ya kai Shehu a cikin cikin failati, dan gabar da Usmanu sahibul amayati, dan gabar mulkin sasanin su mai malakuti, nasarar mai nasara kusan adin da salati, dan kitan mai korai sai na kuntu aiki, dan da sunan mai yawa sai duwar mai sarki, wanda ke ya ki bara
Kansa ba ka da doki.
Dole in an yi sabani
Cikin za a yi marwati, dole ne kafin alwala a yau yaki. Fatiha ba ta cika da an cire basmala ce.
A lafiya dan masalati.
Lokaci a lafiya da
Wanda ke tafiya baya barci, na ji yunwa ina son abinci, ke zuwa rai tana kore kunci, kai na ke so a zafi da kunci, sahibin sabari ya mai madadi. Karkashin yana ba da yanci, lafiya shugaba mai kawaici, arzikin san ka wallahi na ci,
Hasada ce take sa
baiti ba mu magani. Shehi ƙaunar ka ta mamaye ni, sai ka shehi yana haskaka ni, sai san ka ta da ni, ya fito a kai ne maduni sai na alƙawari. Mai isa shi ake kai wa kuka, lafiya dan aji na sanka, garkuwa ka da garkuwarka. Yau cikin da'ira ba kamar ka sahibin sarari. Na yi kyautar kamar yalwa kan, babu mai bani yau da kai sam, mace sauƙi cikin sanka na sam.
Na ci na sha ruwan sankanai
dan babu alfahari. Gaisuwa dole ne a yi wa sarki, makiya sun yaba da mataki, kaga mai yin buɗe ma a kulki. Ba a sallah idan babu sarki, ka wuce da wuri. Ka yi kashe wuki da kura, sannan mai yarwa mai kyau da kaya, ya riƙe son ka baki da baya. Gaskiya dole ka da matsayi na bayyanar da wuri. Sannan ba da ba alawiya, ko da yaushe kana tare kuya, in ka zo dole kowa ya buya. To ashe ma cikin Shehu ka kuya, Shehu ka ci gari. Mai rabo shi yake son ka na gano, mai buƙatar ya gano ya je gano, sai kan baɗini ne na ɗan tono. Mai abokin sa ba wanda zai gano dole
sai haƙuri.
Shehu mai shi ne madubi ne, shi ya sa Shehu ya ba shi suna ne, wa ya kai shi faɗa ne a tsara ne. Kauri ta rikice yawa nema ne kawai ta da wuri. Lafiya ɗan haƙi kurban fama, tun azal girma ma Shehu ka girma, sannan samu yake sa fita girma. Na ji kun sa gaban ka daban ni ma bi gani a gani. Garkuwar musulunci da imani, ka yaƙinin yaƙinin ka yi sani, sannu sauƙi cikin Shehu Tijjani, ka kafa ni cikin wasu zamani haskakar kauri. Ni da kai na fage jira farko na, ya fi kauyen da a kuyana, bayyana ce ta sabar da suna.
Na sanya gabana da baya na gani na wuri. Shehu shi ne ya ce in ka baitoci, wai kamar yarwa kasa da sassabci, baituka na kai na da inganci. Adalin shugaba baya zalunci ka dube ne wuri. Ya yi mabuɗa ya Ya matabbaci kake da zagabi da ni, to gaba gida ma sanya ban hali. A da yau salati wanda mai da adadi ko barin gani wannan da sansa san ka ne. Isa sabi da sun zama mataimaka sun shirfa don kira da sani. Amfani kariya ka fi ka bani tallafi kan marasa da ka san nufin su kan mu. Gaisuwa nake mun ka ta wilayati sai a na Tijani madadin jikin mu. Sahibul makatin lafiyan mu naka ne kai muke nufi fili da madinin mu. Ya shaɗi mu ba baban Madina ka isa ka faɗa je dan kai jinin Ali. Ka ne ni kai girma da martaba ne kai muridi ne wasu muna kai ne Ali. Ka wuce sano ba ka sano da hankali yara su ne mun zo kawai mu san ka ne. Tsayuwar ka ce ta fara duk da jijinu tabbatar Ali yau ce ta mahadi. A yawa raziki shi ne zama gangare zuciyar Ali ba wani bane rabu ne.